Ya ce kamar lauya da ake sallama, misali in zaka sai kana da filaye, dole kana da lauya da zai zo ya maka rubutu a kai, ko in wani abu ya taso na haƙƙinka, dole sai da lauya, saboda kai ba za ka iya magana ba, shine za ka mai bayani yadda abu yake. Shi yake da kalmomi da ya saba tsayuwa gaban alkali ya yi bayanin haƙƙinka yadda yake, don ya kwato ma haƙƙinka, ya abun yake. Wannan babu laifi a kai. Mun fahimta? Aikin lauyanci in iya wannan ne, ai aiki zai maka sai ka biya shi, wannan babu laifi. Jama'a aiki ya rubuta maka yarjejeniya na cinikin da kai, saboda kai baka iya rubutu ba. Da Allah ta'ala ce: allazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub katibun bainakum bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah falyaktub wal yumlil lizi alayhi alhaq wal yattaqillaha rabba wala yabkhas minhu shay'a. Kaga falyaktub katib, anan malamai sai suka yi ta magana, shin yanzu wanda yake katib ɗin nan in yace ba zai rubuta fi sabilillahi ba, ya halatta a biya shi ya karɓi lada? Ƙwarai ya halatta, shine zance mafi inganci. Da haka babu laifi ya ce shi sai an biya shi rubuta yarjejeniya na cinikinka da kai da wane, ya yi rubuta. Mun fahimta? To babu laifi, sai ka biya shi, ku shirya nawa zan baka, kaza zan baka, to ka rubuta mana. Mun fahimta? Da ka rubuta maka yarjejeniya na agreement din cinikinka, babu laifi. Ko ka zo kana da haƙƙinka, kai ka san baka iya, ba ka iya bayani ba a gaban kotu ba, shi zai iya bayani, ka ci to ga yadda abu yake, ga yadda abu yake, ga shaida, ga dalili, ga dalili, shi sai ka bashi je ma wannan aikin a madadinka. Wannan babu laifi a kai. Mun fahimta? Da ayyuka makamantan irin waɗannan wanda babu zalunci a ciki, ba take haƙƙin wani a cikinsa. Amma ka ɗauka lauyan ka je ka sa ka biya shi ya je ya kwato ma haƙƙin wani, ko ya tsaya maka ka zalunci wani, to wannan duk haramu ne, da kai da shi din duk kun aikata haramu. Mun fahimta?